Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zulfa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda tsit wajen yayi, kowa na mayar da hankalinsa kansu. Murmushi ne ya suɓuce mata, kallon fuskar Murad ta kafin ta kai bakinta daidai leɓɓansa, sannan ta sumbace shi. Murmushi shi ma ya sakar mata kafin suka mayar da hankalinsu wajen Iqbal da ke tsaye da matarsa Hibba, wacce yanayinta ya isa ya tabbatar maka da cewar a tsorace take. She has a beautiful face. She has innocent. She has a pure soul. A forgiving heart. She is marvelous. She is amazing, talented, intelligent, and a great chef. Mind you, she is also a star. She is one in a million. Ya faɗa cikin murmushi yana kallon fuskar Hibba da ta ƙure shi da manyan idanuwanta. Kallonsa ya mayar ga Zuli sannan ya ce, ko kun san wace mai waɗannan qualities ɗin da na lissafa? Girgiza kai Murad da yana kallonsa shi ma, inda hall ɗin ya ɗauki shiru suna jiran jin amsarsa. Hannun Hibba ya saki tare da takawa har wajen su Zuli, sannan ya miƙa wa Zuli hannunsa alamar ta zo. Kallon Murad ta yi sannan ya gyaɗa mata kai alamar ta je kafin ta miƙa wa Iqbal hannunta da suka sha zanen flowers. A hankali ya saukar da ita ta matattakalar. Tsakiyar filin ya koma da ita daidai inda ya bar Hibba, sannan ya saki hannunta tare da nuna ta da hannu ya ce, "She is the one." Habawa nan kuwa wajen ya ɗauki sowa. How I wish zan iya dawowa da hannun agogo baya da na gyara kurakuraina. Amma hakan ba zai yi ba, kuma ba zan gaji da neman yafiya a gare ki ba. Forgive me, sister. Ya faɗa yana haɗa hannayen shi waje guda. Ƙwalla na tarar mishi. Girgiza kai Zulu ta abubuwan da ya mata ta sake dawowa, ya sake dawowa fil a zuciyarta. Ganin yadda Zulu ke yi ne ya sa Murad saukowa tare da nufar wajensu. Riƙe Zulu ya yi ta baya, wanda hakan ya yi daidai da sulalowar hawaye daga cikin idanuwanta. Wani iri Murad ya ji a zuciyarsa har ya fara da na sanin gayyatar Iqbal wannan wajen, saboda tunaninsa na ba shi cewar har yanzu Zulu na son Iqbal ɗin. Rungume ta yi a jikin shi tare da petting ɗin bayanta alamar rarrashi. Cikin style ya juya da ita suka koma wajen zamansu. Mutanen wajen kuma suka sa tafi. Wallahi waɗannan ma'auratan sun burge ni sosai. Wata 'yan mata ta faɗa. Juyawa mom ta gefensu ta ce, "Ai they are made for each other." Gyaɗa kai suka hau suna mayar da dubansu kan abin da ake yi. A hankali mom ta miƙe tare da barin wajen, inda waccan yarinyar wato Izma ta bi bayanta da harara. Ta baya ta bi har ta haura high table straight wajen su Maryam da ke ta hirar masoyansu ta nufa tare da musu sallama a hankali yadda ba za ta janyo hankalin sauran ba. Juyawa Maryam ta yi a ɗan tsorace ta juya, ganin wacce ba ta yi tsammanin gani ba ne ya sa ta zaro ido cikin mamaki. Hannu Mom ta sa a baki alamar ta yi shiru. Gyaɗa kai Maryam ta yi cikin farin cikin ganin ƙawarta cikin ƙoshin lafiya, duk da ramar da ta ga ta yi. Wajen Faki da suka fara magana da Murad ta kalla tare da taɓo sa ta ce, "Bari na je na dawo." Gyaɗa kai ya yi tare da sakar mata murmushi, ita ma murmushin ta mayar mai. Sannan ta miƙe ta bi inda ta ga Mom ta nufa. Ɓata rai Maryam ta ce, "Ai kin kyauta ƙawata." Murmushi Mom ta yi, "Haƙuri za ki yi, wallahi kin san ban san nambar ki na nan ba. Ban san nambar ki na nan ba, shi yasa ban kira ba. Gashi ban san ta ya zan yi na tambayi Zulu nambar ki ba, shi yasa kawai na ce na bari za mu haɗu a wajen event." Rungume juna suka yi cikin farin cikin ganin juna kafin Mom ta ce, "Na yi missing ɗinki sosai, babe." "Ni ma haka ƙawata, ya gida, ya su Mommy?" "Suna lafiya, saboda ba mu jima da yin waya ba. Dad na ne dai babu lafiya sosai, shi ne kawai zan bi jirgi gobe. Na koma KSA na ba su letter a wajen aikina akan zan je ganin gida." "Kina nufin yanzu kina wajen Momin Izma?" Maryam ta tambaya da mamaki. Cikin murmushi ta ce, "I, amma Mr. Ego ya yi aure ko?" Ta sake tambaya. "A'a, tare ma muke da su Wasim kawai bai biyo, Wasim ne kawai bai biyo mu ba." Zaro idanuwa ta ce, "Har da wannan Mr. Ego ɗin?" Dariya Mom ta saka ta ce, "Ke Sima fa, yanzu ba shi da matsala. Dama ni ce mai creating rift a tsakaninmu, shi yasa kika ga muna samun saɓani da shi." Ajiyar zuciya Maryam ta sauke kafin ta kanne idonta ɗaya ta ce, "Oya tell."
Kun fara soyayya amma. Harara ta watsa Maryam tukun ta ce Allah ya kiyaye na so shi. Kafe ta da idanuwa Maryam dai ta ce saboda ba shi da kyau ko kuma ba shi da shiyas. Sun kuyar da kanta Mom ta cikin rashin jin daɗi cikin sanyin murya ta ce Allah ba haka ne nufina ba. Taɓe baki ta yi kamar bata damu da sauyawarta ba ta ce to me ƙawata? Wanda nake so matarsa ta ce I'm not welcome. To ya kike son na yi? Ai na ga ba shi kaɗai ba ne namiji. Ko dan kin ga yana da shegu naira. Ki daina faɗa min irin waɗannan maganganun ba na so. Na ce muku na tuba yanzu da da ba ɗaya ba ne. I'm now a changing person. Wallahi son da nake ma ustazuna. Ban jin zan ma iya auren wani in ba shi ba. Ta ƙarasa cikin hawaye. Cikin rashin yarda ta ce ustaz. Wane ustaz ɗin? Rintsa idanuwanta ta cikin jin zafi ta ce shi. Cikin jin zafi ta ce the same ustaz da na mara shekarun baya. Kar ki ce min ɗan gidan malam. Ta sake faɗa cikin mamaki. Gyaɗa kai kawai mom ta hawaye na zuba sosai daga cikin idanuwanta. Ya salam. Maryam ta furta a sarari. Hawayen tausayin ƙawarta na gangaro mata. Share hawayen fuskar Maryam mom ta fara yi kamar ita ɗin ma ba kuka take yi ba. Ta fara faɗin na shige su ni momina. Yanzu ɓata kwalliyarki za ki yi? Kalan ki sa mijinki ya ƙara tsanata please ki bari. Jan hanci ta tare da kai hannunta tana shirin share wa mom nata hawayen. Ja baya mom ta ce kash ki bari mana ƙawata ai ina da hannu zan share da kaina. Ganin yadda take kallonta ya sa mom jan hannunta ta ce mu je ki koma wajen mijinki. Dan Allah in an tashi daga nan please ki zo mu je mu kwana a wajenmu. Zuwa gobe sai ki tafi. Gyaɗa kai kawai ta yi tare da sakar mata murmushi sannan ta wuce abinta. Komawa wajen zaman su ta yi cikin sanyin jiki tare da tausayin ƙawarta a cikin zuciyarta. Da izinin waye kika bar nan? Sima ya faɗa cikin ɗaure fuska amma bai kalle ta ba. Cikin sanyin murya ta ce na je ganin friend ɗina ne a can amma ka yi haƙuri. Ɗago idanuwansa ya tare da kafa mata su cikin sauri ta sauke ƙwayar idanunta a kan tebur. Tana mai wasa da yatsun hannunta. Ƙaramin tsaki ya ja ganin yadda ta dawo kamar wata sokuwa. Hankalinsa ya mayar ga inda aka sake kiran su Zulu tsakiyar filin hall ɗin. Ku taso mu je mu musu congratulations sai mu wuce. Da tissue Ismat da ke cin abinci ta share bakinta, sai da ta haɗiye na bakinta kafin ta ce, Aki, ba ka ganin cewar ban gama cin abinci ba ne? Kallon da ya sa cikin ta hautsinawa ya watsa mata tare da jan tsaki yana mai ci gaba da danna wayar shi. Sai da Ismat ta cinye abincin gabanta kafin suka miƙe gaba ɗayansu sannan suka nufi wajen su Zuli da ake musu manne. Rungumar ta Zulu ta yi cikin farin ciki tana cewa na ɗauka ba za ki zo ba ne ai. Murmushi mom ta saki tare da breaking hug ɗin tana faɗin tab da kuwa na cika banza. Dariya suka sa gaba ɗayansu kafin nan ta gaisar da su Sima ta cikin fara'a inda shi ma Murad suka gaisa da shi. Filiya ce ta zo ta kakkashe musu hotuna kafin suka koma suka zauna a wajen zamansu. Haka bikin ya ci gaba da gudana daga gefe kuma na anti. Haka taro ya watse kowa ya koma makwancinsu, inda 'yan Najeriya washegari suka koma gida. Me yake damun ki ne tun ɗazun na ga mood ɗinki ya canza? Faki ya tambaye ta. Mayar da hankalin suka yi wajen Maryam da ke zaune ta wani shiru kamar ruwa ya cinye ta. Sista, wani ne ya ɓata miki rai a cikinmu? Zulu ta tambaya cikin kulawa. Hannunta na cikin na Murad da ya jingina bayan shi a jikin kujera. Yana kallon kowa kamar irin shugaba ɗin nan. Mom, Maryam ta faɗa tana sauke ajiyar zuciya. Cire hannunta ta yi a cikin na Murad tare da komawa ta wajen su Maryam sannan ta ture Faki daga gefenta. Ita kuma ta zauna cikin damuwa ta ce me ya same ta? Jan hanci ta cikin nutsuwa ta faɗa musu komai. Wannan ma maganar banza ne, ta ya za a ta ce she is not welcome? Ko an ce mata dan ita kawai aka yi shi, dole ma in mun je Naija na ziyarci wannan matar. Zulu ta faɗa cikin ɗacin rai da takaici. Gyaran murya da Faki ya yi ne ya komar da hankalinsu kan shi. Dariya da yake gimtsewa ne ya suɓuce mai cikin zolaya ya ce, su matar yaya kenan. Hararar wasa ta maka mishi kafin ta ce meye? Ai hakan ba adalci ba ne.
Ko na yi ƙarya, sister? Girgiza kai Maryam ta ita ma tana murmushi. Yanzu idan wata ta ce mijinki take so, ya zaki? Ya faɗa yana kanne mata ido ɗaya. Gabanta ta ji ya faɗi, cikin sauri ta kalli Murad da ke ƙoƙarin danna nashi dariyar. Dubanta ta mayar wajen Maryam da ke ta wiki-wiki da ido. Baki yi magana ba, matar yaya? Faki ya sake faɗa. Cikin neman tsokana, wani yawu mai ɗaci ta haɗiye kafin ta miƙe ta koma wajen Murad da ke faman ciza lips ɗin shi. Gudun kar dariyar da ke bakin shi ya ƙwace, Zulun shi kuma ta jawo shi. A kan cinyar Murad ta makanta masauki tare da sakalo hannunta guda ɗaya a wuyansa. Ta ce, ka ga wannan? Dan ni aka buɗe zuciyarsa kuma da ni aka ƙulle, ma'ana babu hanyar da ɗigon son wata zai sake shiga. Tafi Maryam ta fara cikin jin daɗi saboda ba ƙaramin burge ta Zulu ta yi ba. Dariyar Faki ne ya koma ciki. Ke. Cikin saƙon 3 ba a yi ba, ya sake sakin wata dariyar yana cewa, idan kuma aka buɗe zuciyar nashi fa? Kanta ta kwanta a ƙirjin Murad da ke sakin murmushi ta ce, ai baka sani ba. Lokacin da aka kulle zuciyar shi a hannuna aka damƙa maƙullin, ni kuma na ga bai dace a ce na riƙe shi ba. Na yasar. Hannu ya sa ya riƙe haɓarsa ya ce, yaushe aka danƙa miki maƙullin zuciyarsa ba mu sani ba? Ranar da na zamo Mrs. Murad, ta faɗa with full confidence ɗin tare da sumbatar bakin Murad. Shafa gashin kanshi ya ganin duk tambayoyin shi tana da amsar su. Can ya nisa ya ce, to sai mun nemo muƙullin. Zaro idanuwa ce kamar ta ga abin tsoro ta ce, wai ni kam na gane kai enemy ɗina ne, to bari ka ji. In kun shirya shiga cikin Atlantic Ocean, to bismillah. Hannu ya ɗaura a kai ya ce, na shiga uku wallahi sister Illo. Da ba don ke matar yayana ba ce da cewa zan yi ko muguwar ke muguwar ƙarshe ce. Yanzu wannan wildest ocean ɗin kika jefa muƙullin, gaskiya baki mana gentle ba. Dariya Maryam ta bace da shi tare da miƙewa tana faɗin chop. Tana faɗin, "Chop knuckle, sister." Hannu Zulu ta miƙa mata suka yi chopping. Ganin Faki na shirin magana ya sa Murad faɗin, wai don Allah baka gaji ba ne? Duk kana son ka sake takurawa tired Zuli na? Please Maryam, ki wuce da mijinki. Mu ma za mu je bacci saboda mu tashi da wuri gobe, kun san za mu wuce Dubai. Gobe daga nan kuma za mu wuce Naija yin honeymoon. Wow baby, yaushe za mu je namu honeymoon ɗin? Maryam ta tambayi Faki da yake tsaye. Wajen ta ya taka tare da sakalo hannunsa ta ƙugunta ya ce, don't worry, za mu je kin ji. Murmushi ta saka mai kafin ta gyaɗa kanta cikin gamsuwa. To sai da safe yaya, Faki ya faɗa yana wucewa, ni kuma ba za a mun sai da safe ba kenan. Zulu ta faɗa tana turo baki. Juyawa ya ce, ai ni yanzu tsoro kike bani tunda har kika iya jefar da makullin zuciyar yayana a cikin Great Wilderness Atlantic Ocean. Dariya kawai suka saka gaba ɗayansu inda suka wuce room ɗinsu. Daga Zulu ya yi cak ya wuce. Ya ce, na san ina ce ki tafiya kamar na baki wahala ne. Ganin irin rawar da kika dinga tiƙa ɗazu. Kwantar da kanta ta yi a jikin shi cikin shagwaɓa ta ce, wallahi kamar ka sani. Legs ɗina duk zafi suke min, har wani zogi nake ji daga cikinsu. Sorry Zulina. Ya faɗa tare da ture ƙofar room ɗinsu ya shige da ita. Zaunar da ita ya akan gado tare da cire cufflinks ɗin hannun shirt ɗin nasa. Dama already ya cire boti ɗin wuyarsa. Wristwatch nasa da kuma tuxedo ɗinsa. Ɗan kunnenta ta cire tare da warware ɗaurin ɗankwalinta. Yana faɗin, ba kya jin zafi ne amma? Girgiza kai kawai tai tana kallon kyakkyawan fuskarta. Tashi ya tare da shigewa toilet, minti kaɗan kuma sai gashi ya dawo. Yana faɗin, ya na ga baki cire kayan ba? Zan cire kafin ka gama naka wankan. Ta amsa mai haɗi da miƙewa tana wucewa wajen wardrobe ɗin ɗakin. Murmushi kawai ya tare da shigewa abinsa. Ajiyar zuciya ta sauke jin bai ce sai sun yi wankan tare ba. Yana fitowa ta shiga da towel ɗinta ɗaure a jikinta saboda ba ta jin za ta iya shiga da expensive wedding dress nata cikin toilet ba. Tana fitowa ta same sa zaune da ƙaramin gora a hannun shi, jikin shi kuma sanye da kayan baccin maza. Kayanta ta hango a kan gado a gefensa, alamar shi ya ɗauko saboda the same stuff kuma daga gani na couples ne. Thanks, ta faɗa tana zama a gaban dressing mirror. Sai da ta gama komai nata kafin ta koma wajen Murad domin ɗaukar kayanta. Wayan ta ga babu kaya.
Baya ta ɗan ja tana duba ko'ina na ɗakin, still bata gani ba. Ya moɗina? Where is my pajamas? Jawo ta ya ce, "Kwanta, I wanna do something." Gabanta ta ji ya faɗi. Ja baya ta sake yi cikin yanayin tsoro wanda har ya nasarar sa wuyan muryar ta rawa ta ce, "What is the something?" Jikin shi ya dawo ta sosai ya ce, "Wanda zai ɗauke miki gajiyar da kika kwaso." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.